Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo maku labaran duniya akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki ɗaya. A yau za ku ji cewa ma'aikata na sauya dardumar ruwada da ke cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina a shirye-shiryen azumin Ramadan da za a fara nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Haka kuma Malam Aminu Daurawa sun cimma matsaya akan dawowar shi a hukumar Hisba sakamakon abin da ya faru a baya, wanda ya sa Malam Aminu ya sauka daga kujerarsa ta shugabar hukumar Hisba. Yanzu haka dai ya dawo kan aiki.
Abu waye babu kauce-kauce. Ko kana so, ko ba ka so, ko sai maka daɗi, ko sai maka daɗi, oho. Yes. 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 Abu waye babu kauce-kauce. Ko kana so, ko ba ka so, ko sai maka daɗi, ko sai maka daɗi, oho. Yes. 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 Abu waye babu kauce-kauce.
Inda wasu abin ya masu daɗi, wasu kuma akasin haka. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga 'yan kasuwa da su sassauta wa talakawa gabanin shigowar watan azumin Ramadana. Haka kuma Shugaba Bola Tinubu ya sanar ma Qatar kan cewa kada su ba ma 'yan Najeriya cin hanci, duk wanda ya buƙaci hakan su kawo shi wajen hukuma. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake tattaunawa da masu zuba jari a Qatar a Doha, ya kuma jaddada masu cewa ba za su samu wani cikas ba wajen cimma yarjejeniyar tasu. Kwamandar hukumar kiyaye hatsari ta ƙasa na jihar Kaduna, Kabir Nadabo, ya ce akalla mutane 12 ne suka mutu, sannan 28 suka jikkata a wani hatsarin mota da ya rutsa da su a hanyar Zaria zuwa Kano. Nadabo ya shaidawa manema labarai a ranar Litinin a Kaduna cewa hatsarin motar ya yi sanadiyyar rasa rayuka a ƙauyen Tashar Yari da ƙarfe 7:36 na safiyar ranar Litinin. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Da dai mu ce Allah ya ji kan wanda ya riga mu gidan gaskiya, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Mu ma Allah kawo mana dalili mai kyau da zai kai mu masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Dan uwa, idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Wannan shi zai ba mu daman kawo maku sauran labaran duniya akan duk abubuwan da suke faruwa baki ɗaya.